Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha ta mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allah za mu kawo muku bayani ne akan ainihin fa'idar aloe vera ga jiki. Fa'idar aloe vera ga jiki. Na ɗaya, aloe vera yakan iya maganin koɗewar fuska. Na ɗaya, aloe vera yakan iya maganin koɗewar fuska. Yawan aiki ko shiga rana na sanya fuska ta yi baƙi ko kuma launin ta ya zama biyu ko ya zama wani tukala ko wani dabbura dabbura. To sakamakon haka, idan ana so a magance wannan matsala, za a iya samun ganyen aloe vera, sannan a matse ruwan, sai a matsa ruwan lemon tsami, sa'annan a kwaɓa a riƙa shafawa a fuska domin gyaran irin wannan matsalar. Fata za ta dawo yadda take kala guda ɗaya ba kala biyu ba ko tukala. Sannan fa'ida ta biyu ta aloe vera shine aloe vera yana iya maganin yankwanewar fuska. Wannan ganye na rage shekaru daga fuskar mutum. Wato dai aloe vera za a iya cewa yakan iya mai da tsohuwa yarinya, ya mai da tsoho yaro. Sai a matso ruwansa, sa'annan a haɗa da ruwan abin da ake ce masa rose, sai a riƙa shafawa a fuska, a bari na tsawon minti 10 zuwa 15 kafin a wanke a kullum. To in dai aka jimanci yin haka, insha Allahu za a ga abin mamaki dangane da kan fuska. Fa'idar aloe vera ta uku shine domin fuska mai yawan gumi ko maiƙo, wato matsalar yawan gumi ko maiƙo a fuskar mutum. A sami ganyen aloe vera, sai a dandake, wato sai a ɗan kankare bayansa, sa'annan a ɗora a tukunya da ruwa har sai yayi laushi, sa'annan sai a sauke, a zuba zuma bayan ya huce, sa'annan a shafa a fuska na tsawon minti 20 a kullum kafin a shiga wanka. Shi ta ma wannan fa'ida in dai an ɗauke ta, insha Allahu za a ga abin mamaki, abin farin ciki dangane da kan fuska. Sannan fa'ida aloe vera ta huɗu shine domin gautsin fuska, domin maganin gautsin fuska. Sai a markaɗe dabino da gurji, sa'annan a matsa ruwan ganyen aloe vera da ruwan lemun tsami, sa'annan a shafa a fuska da jiki na tsawon minti 30 kafin a wanke. Ita ma wannan fa'ida tana da matuƙar muhimmanci, kuma Allah ya da inda an jarraba ta za a ga abin mamaki, abin farin ciki da annashuwa. Sannan fa'ida aloe vera ta biyar ita ce gyaran gashi. Aloe vera yana gyaran gashi. To sai a matse ruwan aloe vera, sa'annan a haɗa da man zaitun, a kwaɓa su su kwaɓu sosai, sa'annan a riƙa shafawa a fatar kai da kuma saman gashin a duk lokacin da aka yi niyyar wanke gashin kai kafin a wanke. Yin hakan na sanya baƙin gashi da kuma daɗawa gashin tsawo da ƙarfi, wato ƙwari. To wannan shine a taƙaice dangane da fa'idar aloe vera guda biyar a jikin ɗan adam. Da fatan dai masu sauraro, kamar yadda kullum muke roƙo da a rinƙa gwadawa, kuma a shirye muke da wasu shawarwarin ku da kuma ainihin ko hange naku. Idan kuma kun yi kuskure, to daga gare mu ne ko daga shaiɗan. In kuma kun ji mun faɗi wani abu daidai, to daga Allah ne. Allah ya datar da mu, Allah ya samu gama lafiya. Wasalam, ku huta lafiya daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY.